Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu kawo muku yacce tura ta kai bango sakamakon zazzafan rikicin da ya ƙara ɓarkewa a cikin malaman Wahabiya Salafiya Izala. Hatta kai ga malaman Wahabiya Salafiya Izala sun kori Sa'idu Mai Kwano daga cikin Ahlus Sunna gaba ɗaya, inda aka kore shi kuma aka yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara lalle ta ɗau mataki a kan Sa'idu Mai Kwanon saboda ba mutumin kirki ba ne ba, sakamakon cin mutunci da zage-zage da aka ce yake yi wa malaman wasu manya-manyan malaman Wahabiya Salafiya Izala. Insha Allahu za mu haɗa ku da babban malamin Wahabiya Salafiya Izala wanda shi ne ya fito ya bayyana wannan kora, inda ya fito ya tabbatar wa da duniya cewa lallai ai Sa'idu Mai Kwano ba Ahlus Sunna ba ne ba, da sauran maganganu da shi wannan shehin malamin Izala ya yi tare da kuma kiran da ya yi ga gwamnatin jihar Zamfara. In Allah ya yarda, a yanzu haka ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin yacca wannan abu ya kasance. Ai sauraro da kallo lafiya.
Abin da ya sa na sa wannan topic na ce Mai Kwano ba ahalus sunna ba ne, wato ina son in yi amfani da harshen Mai Kwano ne, da irin usulubin shi, da irin yadda yake mu'amalantar al'umman musulmi, musamman malamai masu wa musulunci hidima, waɗanda suke abokan aikin shi ne. Yadda yake mu'amalantar su, haka nake son in mu'amalance shi. Wannan mu'amalantar zan wa Mai Kwano za ta taimaka a wajen shi ya ji daga bakin wani yadda ake mu'amalanta da usulubi ƙasi jiddan zuwa ga waɗanda ake wa nasiha ko ake masu gyara ko ake masu raddi, kamar yadda wannan shine takensa, raddi, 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 rududu, rududu, rududu. Ya ji shin irin wannan usulubin ya dace da mutumin da yake da imani da faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Irin wannan usulubin ya dace da wanda ya imani da wannan aya cewa hatta Fir'auna an umarci annabawa guda biyu ko manzanni guda biyu su je su yi mashi magana, su yi mashi wa'azi, amma da zance mai laushi, ko da zai iya tsayawa ya saurara kuma ya wa'astu. Domin irin zantutukan Mai Kwano wanga namu na Gusau, to ba yadda za a yi abokin husuma shi ya ji daɗin ma sauraren kalmomin, don ba ƙaunar layyinan ba ne. Da kuma wanda ya imani da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku matsa, wa bashiru wa la tunaffiru, ku yi bushara kada ku kore mutane. Wa'azin Mai Kwano da naƙadi da raddi na Mai Kwano, shin raddi ne na attaisiru ko raddi na atta'asir? Sannan tabashiru ne ko tanfir? Kowa ya sani kishiyar abin da manzon Allah ya yi umarni ga masu wa'azi Mai Kwano yake. Da haka nace Mai Kwano ba ahlus sunna bane. Mai Kwano ba ahlus sunna kake ba. Saboda haka na ja hankalin su tukuna ɗalibai, ku yi haƙuri, ku kuma 'yan bidiyoyi kada ku yi murna. Yawa, kada ku yi murna, har yanzu dai shi ne nawa. Kuma wannan gyara kayanka ne wanda bai zama sauke mu raba ba. Yawa, har yanzu shi ɗin dai nawa, shi ne nawa ɗin, shi ɗin dai ne nawa. Dai ƙara maimaita muku. Wato Mai Kwano, ka rena kowa a ƙasar nan, ka ɗauki kowa ɗan bid'a, Kana neman tabbatar da isma a kanka da wanda ya bi da'awarka. Mai Kwano, kai ɗan bid'a ne fa. Yadda kake zargin mutane duk 'yan bid'o'i ne, kai ma fa aka ake zargin ka, kai ma ɗan bid'a ne. Kuma cikakke wanda yake kira zuwa ga bid'a. Yawa, kai haƙuri, usulubin ka ne nake maida maka fa, irin usulubin ka ne kawai. Kai ka san ni tsakanina da kai, billahi la ilaha illa huwa, akwai soyayya. Inda ba soyayya da ganin mutunci da tuni wallahi na kasa haƙuri da irin abun da kake gudanarwa. Amma yanzu matsala shine yanzu ka zo ka taɓa mana Zamfara ne. Yawa, saboda haka ni kuwa duk wanda ya taɓa Zamfara to zai san ko ya taɓa ta in dai ina raye. Kana son ka kaɗa mana gwamnan mu a cikin fitina. Kana son ka kaɗa mana gwamnan mu a cikin fitina. Kuma idan ka kaɗa shi, wallahi baka da daraja, baka da mutunci, baka da kima da za ka iya ceto shi, ba za ka iya tsamo shi a cikin wannan fitinar ba. Yawwa, da haka kai hattara, kai ɗan bid'a ne. Me yasa nace kai ɗan bid'a ne? Domin abubuwan duk da kake kira a gare su wasu abubuwa ne hawashi wa'inda wato ba mujma'un alaiha ba ne inda Ahlus sunna, amma kai kan maishe su a matsayin aqida. Kana cin mutuncin malaman ƙasar nan na sunna. Maƙiyan sunna su ne muna dariya, suna buga ƙafa a ƙasa. Kana mayar da hannu agogo baya, wanda ba mu da awa isma ga malaman da suke aiki a wasu wurare irin aikin da kake yi a Gusau, ba mu da awa isma a gare su. Kamar yadda kai ma kanka ba ma'asumi ba ne, kace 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 kake cikin laifi. Da haka ma na kira ka dan bid'a yau, don in faɗakar da kai cewa kai ma fa cikin laifi kake. Mai Kwano, ka matsa ma Ahlus sunna na Kano cewa sun yi maja. Shin wai kai ba dan maja ba ne? Tsakaninka da Allah, Mai Kwano, kai ba dan maja ba ne? Ce wallahi kai ba dan maja ba ne, mu gani. Kai dan maja ne. Tun da aka kawo gwamnatin jihar Zamfara, Yarima ya shirya maja, kuma har yau a cikin maja kake. Amma wai ka ce wai tun da ai gwamnati ce, gwamnatin wa? Wa ya gaya maka ana bin gwamnati a cikin sabon Allah? A wajen aqida Ahlus sunna wal jama'a, haramun ne Ahlus sunna ya zauna wuri guda da dan bid'a. Yarima ya tara ku gaba ɗaya malaman jihar Zamfara. Ka shiga saboda sai ana samun kwabo ko? To haka. To ashe majan ma ashe akwai mai mai. Allah sarki, ai ban fahimta ba tuntuni, Mai Kwano. Allah sarki. To ko yunwa ce ta sa gemen kai ya fari? Ni dai ka san ba girme ni ba wallahi. Amma ni kaga akwai sauran bakin gashi. Haba Mai Kwano. Haba Mai Kwano, kai dan maja. Yanzu haka a ciki ko yanzu ainihin gwamna Dauda Lawal ya saka cikin maja a kwamitin alhazai. Cikin maja kake yanzu haka. Wa ya gaya maka idan gurin ta saka ka wurin sabon Allah ka bi? Dan Allah gaya muna. Ka gaya muna. Ina maka usulubin ka ne fa, ni ba usulubi na ba ne, kai ka san ba usulubi na ba ne ni. Kai ka san ni ba usulubi ba ba ne game da malamai. Kai ka sani wanga usulubin kai ne ka mai maka, ka ji akwai daɗi, kuma almajiran ka su ji akwai daɗi. Kai dan maja ne. Kai dan maja ne. Na biyu, kafa dalili cewa ba za a wa shugabanni wa'azi a bayyane ba, ba za a wa shugabanni wa'azi a bayyane ba, kuma ka kawo dalilin faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu tadhakkaru aw yakhsha. Ka kawo wannan aya, kai ka san ba daidai ba ne. Yanzu kai kana nufin shugabanninmu na musulunci da muke ƙoƙarin hitowa muna jan hankalinsu su gyara abubuwa, hukuncin tsaye da Fir'auna. Ka kafirta shugabanninmu kenan. Ka kafirta shugabanninmu kenan. Lamarin nan ba haka yake ba. Ba kai ma wallahi ka san ba haka yake ba. Kai ma ka san ba haka yake ba.
Abu na uku, wato kai Mai Kwano, yanzu wanda yake waliyul amri a gare ka shine wanda yake gwamna mai ci kawai, tunda darajar ka bata isa ta kai a wajen shugaban ƙasa mai ci ba. Gwamna mai ci shine waliyul amri a gare ka, saboda yana da kuɗi, yana iya ba da tallafi, yana iya ba da tallafi yawa, kuma sannan yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana iya sa 'yan sanda su shabko ka. Shi yasa shine waliyul amri. Amma sauran waɗanda al'umman musulmin duniya ahalu suna suka yi ijma'i akan suna cikin auliya'ul umuri, su ina ba wulatul umuri ba ne, ba shugabanni ba ne, sun cancanta a zauna a masa timbir kamar yadda ka shawa malaman sunnan ƙasar nan gaba ɗaya timbir. Sauran auliya'ul umuri, kai ka sani malamai auliya'ul umuri ne, ka sani kai kana cikin auliya'ul umuri. Abin da yasa nake maka wannan magana, wato gyara kayanka ne, faɗan cikin gida ne. Ina maka wannan magana ne, ina mayar maka da yadda kake hurtawa, kake mu'amalantar mutane, kan nuna mutane gaba ɗaya ba wanda ya iya sai kai, ba waliyi sai kai, ba wanda yake kan daidai sai kai, ba wanda yake kan salafiya sai kai, kai ne ma'asumi. Don yanzu lisanu halika ya ƙone zalika, kai ma'asumi ne, baka kuskure, kuma duk wanda yadda magana ka bai kuskure. Kuma ko da bakin jahili ne, almajiri ya zo ya karɓi da awaka, ya ɓaci wanda ka ɓata, shikenan shi yana cikin malaman sunna. Amma wanda ya sa'a maka laisa mai ahalin sunna fi shay. Saboda kai wali amr naka shine mai kuɗi mai bindiga, mai kuɗi mai yan sanda, amma malamai ba wulatul umuri ba ne. Sannan kwamishinoni ba wulatul umuri ba ne. Kwamishinan jihar Zamfara nawa ne ka ci mutuncin shi, kai yi kace kada shi, ba wali amri ba ne? Shi ba wali amri ba ne? Ba gwamna ya naɗa shi ba? Idan ya kuskure, me ya kamata kai mai? Mimbari ya kamata ka hau ka ci mutuncin shi? Ko in a hau mimbari a yi wa'azi sharri ne ko haramun ne, me yasa baka je ka same shi a gida ba, su kwamishinoni da kake ce mutuncin su? Sannan malaman addini ba wulatul umuri ba ne tsakaninka da Allah? Kai ka sani, wallahi kai ka sani son zuciya kake bi, Mai Kwano, son zuciya kake bi, kana bai son zuciyarka, kuma da wannan bai son zuciyarka ya hidda kai daga cikin ahlus sunna. Mai Kwano, wani da'ifin hadisi da kuka dogara da shi, to mataninsa ma kawai, ko da isnadinsa garau yake, to mataninsa akwai nakara a cikinsa. Shine hadisin da kuke cewa kuke ta yawan kawowa, wanda ga hadisin na cikin Ibn Abi Asim ya rawaito shi, da sauran malamai duk sun rawaito shi. Man arada an yansaha li dhi sultanin fi amrin fala yubdihi alaniyatan, walakin liya'khudha biyadihi fayakhlu bihi, fa in qabila minhu fadhaka, wa illa kana qad adda alladhi alayhi lah. Wannan shine hadisin ku. Kuma wallahi kai Malam Sa'idu, na mance na cewa malam, bai kamata in ce maka malam ba. Yau ba malam, yau Mai Kwano kawai, Mai Kwano kawai, Mai Kwano. Yadda kake kiran malamai gaya, haka nake, haka zan kira ka yau. Kuma ko na yi kuskure na ce maka malam, sai na gyara. Mai Kwano, ka san hadisin da ifi fa ne. Wai hadisin abin da ake cewa shine, idan mutum wanda yake sanyawa wani sarki ko wani gwamna ko wani kwamishina, zai sultanin aka ce, wani dai mai mulki ko ya yake, ko da hakimin unguwarku ne, idan za ka yi mashi nasiha, ko da dagacin unguwarku ne, idan za ka yi mashi nasiha, ko da kansila ne, ko da ɗan majalisar dokoki ne, idan za ka yi mashi nasiha, to ka kama hannun shi ka ƙaurace da shi, kai mashi. Idan ya karɓa shi kenan, idan bai karɓa ba, kai ka ba da abin da a haƙƙinka. Kai yanzu wannan magana ta dace da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Kai yanzu a gare ka, kai yanzu tsakaninka da Allah, kana danganta wannan manzon Allah, ka ce eh ta dace da manzon Allah? Hadisin da dukkanin ruwayoyinsa kaf bai da wata ruwaya, ba wata ruwaya wadda ba da ifi a ciki, bai kuɓuta, duk ruwayoyinsa gaba ɗaya ba wata kuɓuta min ɗa'ane. Kai ka sani yanzu, kai yanzu ka yarda cewa idan yanzu manzo Allah da nufin shikenan, yanzu idan aka je aka wa gwamna nasiha, Gwamna, eh, ana kashe mutane a wuri kaza, an kashe mutane a wuri kaza, ana nan ana kashe, an ƙwace dukiyoyin mutane a wuri kaza, an kama mata a wuri kaza, mata kaza suna hannun barayi kaza, an tada gari kaza, an ƙone garin, an ƙone rihenin su, an kwashe shanun su, an kashe jarirai, an yi kidnapping, an yi, ku gaya mashi shikenan, sai ya ce to ya ji, shikenan ya ji, Allah saka da ku ta za mu duba. Wata 2, wata 3, gwamna bai yi komi ba, shikenan sai ku zaman ku, ba za ku sake kuma ɗaukan matakin abin da gwamna ɗin nan yayi, ko kuma idan ba zai iya ba ya bar kujerar wani yayi ba wannan. Kai kana ne shikenan, sai kuma a sake komawa. Misali idan an gama da Ƙauran Namoda, shikenan sai a dawo, shikenan sai ku mishi da sai ce eh ya ji, a je a gama da Bukuyum, sai ku sake ce to ranka daidai gashi, shikenan kun ba gama aikin ku, a zo a gama da Gumi, a gama da Shinkahi, a gama da Birnin Magaji, a gama da Gwasan da kuke ciki, shikenan yanzu shikenan kai kayi na kai kana haka annabi yake nufi. Ai mutanen ma hadisin na kare shi ta ma ɓaci wallahi, ta saba maka tsarin Annabi Muhammadu, mara amikum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wallahi ta saba. Me amfanin gwamna? Me amfanin shugaban ƙasa? Ya kare dukiya, ya kare rayuka, ya kare addini, ya kare mutunci, ya kare hankali. Idan ba zai iya ba, me amfanin sa? Sai ya sauka, sai ya sauka, sai ya sauka. Akwai ka'ida ta cire shugaba, ta cire gwamnati, ta cire shugaban ƙasa, akwai ka'ida. Saboda haka Mai Kwano, kai ba ahlus sunna ba ne, kuma baka da adalci, kana da zalunci, kana da cin amana ta ilimi. Kai maciyin amana ilimi ne, maciyin amana ne na ilimi. Ka zo ka bari ka mai da kowa duk jahilai ne. Mai Kwano, inda fa ka ɗauko can kowa ke ɗaukowa, ba sihiri ba ne ba ta ce kai naka sihirin ya na wani, kai taka tsamiya ta ta wani duhu. Addini ne wanda Allah ya sauka, annabi ya shekara 13 yana 23 yana koyawa, kuma kowa ya san shi, bai boyu ba. Sunnan nan baka yi kowa sanin ta ba wallahi. Ko ƴan bid'a sun san sunnan da ka sani, shari'a ce Allah bai da su da ita ba. Iya sunna da ka sani wallahi wani dan bid'a ma ka sani sunna wallahi, amma Allah bai azata shari'a ba ne, kai Allah ya azata ka da shari'a. Me yasa ba za ka gode ma Allah ba? Me yasa ba za ka gode ma Allah ba? Abu na biyar, kiyasin malaman sunna nagari game da abin da ya shahi faɗakarwa da suke wa shugabanni akan shuruɗu, akan sharuɗan faɗakarwa ɗin nan. Amma ka zo Mai Kwano, ka zo ka yi kiyasin su da Abdullahi ibn Saba'il Yahudi wanda ya yi hito na hito da khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko kuma ka yi kiyasin malaman sunna da suke faɗakar da shugabanni akan membari, faɗakarwa ba wai tawaye ba, kira ai bore ba, ka yi kiyasin su Mai Kwano da ainihin Zulkhuwaisira. Zulkhuwaisira wanda ya ce manzon Allah annabi ya adalci, ku yi kiyasin sa, kai ka san zalunci ne, ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne, kai ka sani abun ba daidai ba ne, ba ɗaya yake ba. Waɗance suna neman wancan da ya ci zarafin Annabi Muhammadu ne, kai kuma a yanzu ba ka da wani gwamnati da ya kai daraja Annabi Muhammadu, ko ba ka da wani malami na sunna. Waɗanda da kake zagi abokan aikinka, ba wanda yake kula, ba wanda yake da kama da Zulkhuwaisira. Sannan kai ka sani Ibnu Saba'il Yahudi yunkuri gare shi na kifar da gwamnatin Usman bin Affana, gwamnati ta musulunci, khilafa islamiyya, wanda malamanmu na suna suke dan faɗakarwa, kai ka san nuhin gyara suke yi. Kuma kai ka sani akwai sharuɗa na nasihar da muke yi shugabanni akan mimbari. Shugaban da za a wa nasiha akan mimbari shine shugaban da ya kulle ƙofa, wanda ba za ka iya samun shi ba, ka iya mashi bayani ya karɓe ka. Baka da hanya ta waya, baka da hanya ta wani da za ka iya cewa wane ce ya ce ma gwamna kaza ko shugaban ƙasa, ba wannan hanya. Kai kuma haƙƙi ne gare ka, kai mutum musulmi kuma wanda shi ɗalibin ilimi, yayi nasihan nan. To sai ka duba shi, nasiha tana da amfani ko ba ta da amfani? Shugaban demokuraɗiyya suke jiran taimasu nasiha su karɓa. Kai ɗin ba bakin komi kake ga 'yan demokuraɗiyyar ba, suna amfani da kai ne don sun san kai wawa ne, makwaɗaici ne, mai neman tallafi ne kawai shi ne.
Ina aron magana ka ne ba, kai ka sani ba ni ba nawa ba ne. Usulubi kai nake bi, ka ji idan da akwai da daɗi. Makwaɗaici mai neman tallafi, mai neman tallafi. Kai ka sani nasiha ce aka yi musu gyara, su gyara a gudu tare a cire tare. Malamai magada annabawa ne, dole su gaya ma kowa gaskiya. Kuma kai ka sani Usaimin, Albani, duk Allah ya ji kansu gaba ɗaya, sun tabbatar da ana iya wa shugaba nasiha a bayyane. Shi Albani ya ce ana iya wa shugaba nasiha a bayyane idan ya yi laihi a bayyane. Haka Albani ya ce. Shi ko Usaimin ya ce za a duba a ga nasihar shin za ta yi amfani kuma za ta yi amfani ba, sai a yi. In an gabata da amfani sai kar a yi. Kaga wannan shine sharuɗan da muke ɗan nasihan nan. Babu wani malami guda da ya hito ce awa gwamnati ta waye, amma saboda miyagun kalmomin da ka saba da su, kalmomin miyagun malamai, kalmomin yadda za ka samu ka raba malaman gwamnati, malaman al'umma da gwamnati, ka raba malaman al'umma da gwamnati, kuma su inda malaman aikin da za su yi kai ba za ka iya shi ba, ba ka da bana kima da za ka iya yin shi, ba ka da wannan kima, ba ka da wannan kima. Sai ka zo sai kai kalmomi miyagu, wannan wa'azi ga shugabanni, shugabanni, wannan wa'azi ga shugabanni, shugabanni zai jawo bore, zai jawo bore, bore ya kare kanka, bore ya kare kanka. Wanda bai ganin darajar mutanen jihar Zamfara, bai san ciwon mutanen jihar Zamfara ba, da za a kashe mutum miliyan nawa a jihar Zamfara ba za ka taɓa jin bakin Mai Kwano ba. Amma ka bari a taɓa wani wanda yake bashi tallafi, sannan ka sha abin mamaki, ya yi huɗuba ya dawo kuma ya zauna sake fasara huɗuba. Shi baya da komi, babu abin da yake illa tattabo auratin nasi, auratin ulama. Kawai ba abin da kake nema, kawai sai kana bibiyar al'auran malamai. Ba da gaske kake yi ba. Kai yanzu in dai banda rashin tsoro, in dai banda tsoron rashin tsoron Allah gare ka Mai Kwano, ya za a yi ka kinta ka sifanta ainihin malaman sunna abokan aiki? Kai ma ka san ahli sunna ne. Ka siffanta su da ainihin Abdullahi ibn Sab'il Yahudi. Haba, ba ka da wani, in ba ka da dalilin ba ka yi shiru. Shi wai kai Mai Kwano malataka dole ce? In ba ka yi malataka ba hukuma cikin siyasar, ka je ka yanki kati a APC ko ka yanka a PDP, ko kai kana jiran sai mazaje sun gama farauta sannan ka zo ka fara bala'i, kai ba ka je ka ci. Sai mazaje sun gama farauta, kai ba ka iya shiga farautar. Mai Kwano, ka shiga farauta mana. In ba za ka yi malataka ba ka bari. Ha haba Mai Kwano, kai ka sani a dai wannan society namu na Najeriya, society na Ahlus Sunna, ko ɗan Shi'a wallahi ba za su iya sa awa gwamnati bore ba. Kai ka sani, ballatana ɗan nasihohin da malamai suke yi akan membari na gyara kayanka. Gwamnonin nan sai rena malamai, kai kana cikin wasu ka rena. 'Yan siyasa nan sun rena malamai. 'Yan siyasar Najeriya kaf idan aka lissafa su, kashi 99 sun rena malamai, ba su ganin malamai da wata kima. Da malaman da suke ainihin sun zubar da mutuncin su da waɗanda suka riƙe mutuncin, dukkan su gaba ɗaya bugu ɗaya suka yi masu. Ba ina kare malamai na jihar Zamfara ba, ko a ce an ba su mukami sun yi zalunci, ko an ba su mukami sun ci amana, ko an je an tara musu kwamiti ana bincike su. Wannan ni ba ruwana da wannan, kowa ya je ya kare kansa da kansa. Amma ni ina magana umumi, ba wani ɗan siyasar da ke ganin malami da mutunci a cikin ƙasar nan sai ƴan kaɗan daga cikin su. Muna sane da kuma ƴan ɗaiɗaiku da suke ganin mutuncin malaman. Ina iya kama maka sunan su, wallahi ƴan ƙirgaggu ne. Saboda haka dole a wa shugabanni nasiha ga yadda ta kama, yadda ta samu. Amma bai yiwuwa a ce 'yan siyasa kaɗai ne za su iya hitowa su yi magana akan matsaloli na ƙasa da ta dami al'umma. Kai kana can ƙunshe cikin bargo, kana can ƙunshe cikin bargo. Mutanen duniya suna shan baƙar wahala, al'umma suna neman su tarwatse.
Idan bala'i ya kai bala'i, kai za ka riga mu tserewa ka shiga Nijar. A ce ba za mu yi magana ba, kuma mutanen ba sa jin maganar mu, sun yi jin maganar 'yan siyasa, 'yan uwansu, 'yan adawa. Suna da ka'ida ta adawa, 'yan adawa suke saurare. Har za a zo a amfani da kai, ka zo ka ci mutuncin abokan aikinka, ka ci mutuncin abokan aikin gwamna, ka raba gwamna da al'ummarsa, ka ci amanar mu. Muna fama da bala'i a jihar Zamfara, ba ruwanka, ba ka magana akan wannan. Ko 'yan Shi'a ba su isa su sa a yi bori a ƙasar nan ba, in Allah ya yarda ba za su isa ba, dan Ahlus Sunna ba za su goyi bayan su ba. Wa'annan ne da kake zagi, wallahi sun hika amfani ga al'umma, tunda su suna kuka da kuka al'umma, suna magana magana al'umma, amma kai kana kuka da aljihunka ne, tallafi kake nema. Na bakwai, da a cewa waɗanda suke ɗanwa shugabanni nasiha, ba fa zagi ba, ban ce zagi ba, ban ce cin mutuncin shugaba akan mimbari ba, ban ce ba, ko ba a yi wanda ma yayi kuskure, amma dai a ce a gyara kaza, a gyara kaza akan mimbari. Ni ban san ina ka samo wannan karatun da ya ce haka ɗin ba za a yi ba idan lalura ta kama a yi. Ina ka samu wannan karatun cewa yana tayar da ainihin fitintunu? Wannan kai ba ka san ƙarya kake, Mai Kwano. Kana faɗan maganar nan ka san ƙarya kake. Wato kai kana da geme, kana da haɓa guda biyu wacce ke cike da farin gashi, amma ba ka jin kunya kutso ƙarya ta fito a ciki. Ba ka jin kunya kutso ƙarya ta fito cikin haɓaka guda biyu bai cike da geme. Kai ka san ƙarya ne. Yau ƙungiyar Izala shekara ta 40 da wani abu da kafawa, kusan 47 da wani abu da kafawa ƙungiyar Izala. Kuma ƙungiyar Izala tun kafin ta rabu dukkan su gaba ɗaya ba waɗanda ba sa wa shugabanni tambihi, kuma tambihi ya amfana. Saboda shugabannin da yawa an kulle su a cikin gidaje, ba su sanin me ake yi. Munafikai sun gewaye su, 'yan jaridu ba su kai musu labari mai kyau, ba abin da ake kai sai abin zai kwanta musu da hankali, ba a gaya musu abin da ake ciki. Da yawa abubuwan da ke gudana a cikin jiha ba su sani. Komi ce musu ake, komi yayi kyau, komi lafiya lau, ba matsala. Nan a gabanmu wani tsohon gwamna a jihar Zamfara ya zo a gabanmu yana magana, bai san ina wurin ba, ya ce jihar Zamfara ba matsalar tsaro kwata-kwata. A lokacin da shike maganar, wanda yake kwabarin ɗin bidiyon nashi ɗan gudun hijira ne, an koro shi daga Zamfara. A lokacin an kama ɗan uwana, an yanka, an sha jinin shi. Da yake bai san me jihar take ciki ba, ya ce ba matsalar tsaro a jihar Zamfara, saboda bai san abin da ake ciki ba. To irin waɗannan mutane suna buƙatar su ji maganganu, su ji hayaniya ta can da ta can cewa akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Gwamna sai ya ce, ah, to ya kamata a je a bincika. Shi gwamna ba ruwansa da wanda ya zage shi, in dai gwamna ya san abin da yake, ba magana an zage shi ba ne, ni an ka ce shin ai wani ya zage ka, a'a, a je shin ni an ka ce, an ce ana sata a ainihin Ƙaura, ana sata a Bukuyum, an yi sata a Maru, an ma so a ɗauke emiyan Maru, an ɗauke emiyan Bungudu, sarkin Fulani Bungudu ya yi ainihin watanni ko kwanaki a hannun 'yan bindiga, an yi sata, an kashe uban ƙasa, an sace uban ƙasa, an sace shanu a ina, a wuri kaza. Gwamna ba ruwansa da me aka faɗa, a yi maza a yi maganin wannan wuri. Wannan fa shine manufan malamai, ba manufa a zo a yi bore ba ne. Tun ka ko ƙungiyar Izala, dan girman Allah gaya mani Mai Kwano, ka gaya min, ka gaya mani Mai Kwano, ka gaya mani a ina ne ƙungiyar Izala ta taɓa tada bore? Gaya min. Kai ɗan Izalar, kai da ni da kai ɗan Izalar Rabi'a ne, ni da kai. Ko kuma ka ce a'a, ka ce wallahi kai ba ɗan Izalar Rabi'a ba ne, ni da kai. Ni da kai ɗan Izalar Rabi'a ne, Mai Kwano. Muna a gaban Malam Abdulrahman Saketa a masallacin Rabi'a, ni da kai. Gaya mani radda su Saketa, Allah ya gafarta mashi, suka zo suka ce a yi bore. Ko wani da'awa ta ƙungiya ta tatta da bore, gaya min tun da aka wata zuwa yau. Ka gano da ƙarya kake, kana da wata bakan manufa ne kawai. Kai haƙuri Mai Kwano, arziki na Allah ne, ɗaukaka ta Allah ce, ɗaukaka ta Allah ce. In Allah ya maka arziki, ya maka ɗaukaka, sai ka ɗaukaka. Ko duk duniya sun ce ba za su yarda ba, baka iman da kadara ba. Kai iman da kadara ba, khairihi wa sharrihi. Bayan za a yi ka wuce abin da Allah ya ebo maka, ka zo kana cutar da mutane, kana walakanta da Ahlus Sunna gaba ɗaya.
Ba wanda baka ci mutunci ba a ƙasar nan ba. Haba. Na takwas, istilahu al-inkaru al-alani, al-inkaru al-alani ala wulati al-umuri. Wannan istilahi naka na al-inkaru al-alani, kai ka san cewa istilahi ne na bid'a, ta bid'a ku, ta bid'a ka kai, dan ba zan ɗauko wani ba in ba kai ba, yau da kai kawai nake. Kuma da irin usulubinka ka ji shin akwai daɗi, ku kuma almajiransa ku ji akwai daɗi, haka ya kamata a wa mutane. Yanzu irin wannan lafazin nake wa Mai Kwano, anya za su iya jawo wani in wani nake wa su ya jawo ya fahimce ni? Anya za su iya jawo wanda nake so ya shi? Me ake nihi da me amfanin wa'azi? Ba shirye da wani ba. Annabi cewa yayi bashiru wa la tunaffiru. Yanzu wannan lafaza nawa da nake wa Mai Kwano, yanzu dan girman Allah, idan nawa wani dan bid'a su ko wani malami, yanzu ina yi dan ya dawo ne? Kuma ko shi Mai Kano ai ba ina yi bane dan ya dawo, ina mashi ne dan ya ji shin haka abin yake. Idan ya ji haka abin yake, haka yake wa kowa, to kila zai dawo cikin hayyacinsa. Kakka taɓa mana Zamfara. Zamfara ba taka bace, ta fi ƙarfinka. Yawwa, ta mu ce mu da kai, kuma ba mu da wurin da ya wuce Zamfara. Don ka sani, kana son ka kaɗa mana gwamna cikin bala'i da rikici. Ba wani gwamna da aka tsunduma cikin bala'i irin gwamna Dauda. Kuma gashi ya isko bala'i a cikin ƙasa. Na taɓa wani abin nan audio da ainihin bidiyo, na ce gwamna Dauda ya isko Zamfara gawa. Wani har cikin yara zagi na yi a cikin social media. To ƙarya ne? Ba gawa isko ta ba? To wannan da ya isko Zamfara nan gawa, dan Allah malam Mai Kwano, na yi kuskure na ce malam, dan Allah Mai Kwano, yanzu idan kuka zo kuka shagaltar da shi ya kasa yin aikin komi, shin dan Allah wa cucu ba mu ba? Dan Allah wa cucu? Yanzu malam Mutawalle da ya zo yayi duk wahalar da yake a duniya ya kasa shawo kan al'amuran, wa cucu ba mu ba? Wai al'inkarul alani, wai ba za a wa shugabanni nasiha ba. Al'inkarul alani istilahi ne min indikum. Da wannan istilahi tabbatacce ne, haka yake a wajen as-salafu salihu, da mai isko shi rubuce a cikin littattafai na ƙudama magabata. Amma yanzu wannan dan wurin dan shekarun da Turawa masuniya, ƙungiyar Yahudawa tallakana muku wannan ainihin inkarin al'alani, shine kuke zuwa kuna yawatawa da shi. Kun ɗauki mutane kowa jahili. Dole a wa mutane nasiha gwargwadon yadda ya sawwaka. Ban ce cin mutunci ba, ban ce zage, ban ce komai ba. Malami kuma zai iya yin kuskure a cikin komai na shi, saboda ba ma'asubi bane. Kai ne kuke neman ma'asumai, ko ne kuke neman isma, ko ma'asumai ne. Wahayo an waye gari wanda ba biye dake da irin aqida ka ba, wai idan ya rasu a ce to wane ya rasu, yana dai cikin, amma dai ya rasu cikin kurakuri. Waye wani zai mutu ba cikin kurakuri in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Kai, wannan baka mazhaba ta kumi a ranar ta. Na tara, Mai Kwano, bari in gaya maka ɗariƙar da kuka ɗauko. Ɗariƙar da kuka ɗauko, ahalus sunna da matasa na sunna, ku sani ɗariƙa ce sabuwa wadda take tana rayar da ta'assubanci ga ɗaiɗaikun mutane, tana rayar da isma cewa akwai wasu waɗanda ba su kuskure. Domin idan dai ga ƙa'ida ta ahalus sunna, kullu bani adama khata'un, in ka cire manzon Allah shi ma ya samu isma ne. To idan an ce khata'un, don Allah ina son a matsayinka na mai ilimi, don Allah ka gaya mani menene aka cire wanda ba za a yi kuskure a cikin shi ba. Gaya mani ƙwaya ɗaya. Annabi ya ce kullu bani adama khata'un, duk wani banu adam mai kuskure ne. To gaya ma abu ɗaya wanda ba za a yi kuskure a cikin shi ba. Gaya ma abu ɗaya. Tunda an ce kullu bani adama khata'un, to khata'un ne fil aqida, khata'un ne fil manhaji, khata'un ne fil sunna, khata'un ne hatta fil qur'an, khata'un ne fil fiqh, khata'un ne fil lughati al arabiyya, khata'un ne fi tasarrufatihi wa tajawulatihi, khata'un ne fi siyasatihi, khata'un ne fi jami'i shu'unihi. Wa khairul khata'ina tawwabun.
Mafi alherin masu kuskure shine masu tuba. Yanzu ku ba ku cikin masu kuskure, lisanu halikum ya ƙulu ku ba ku cikin masu kuskure. In ko kuna cikin masu kuskure, in kun tashi nasiha da faɗakarwa, me ya kamata? Ba cin mutunci, ba walakantarwa, sai ku ɗauki mataki. Idan ba ƙarya kake ba Mai Kwano, to ya kamata malaman nan, tun da su ma wulatul umuri ne da nassin Qur'ani da magabata suka fasara, in za ka yi musu sai ka je ka same su har gida, ka yi musu nasiha sirrance. In sun karɓa shikenan, in ba su karɓa ba shikenan. Amma tun da su ba su ba da shinkafa, ba su ba da kujerar Makka, ba su ba da kujerar umara, ba su ba da tiket a je waje ko asibiti ko wani wuri, ba su ba da tallafi, ko ba su da 'yan sanda masu saya a cabko, to su ba wulatul umuri ba ne. Dan haka za a iya zuwa a yi masa tambir. Irin wannan usulubi shi kake wa mutane, shine nake mayan maka. Na 10, Mai Kwano, yana daga cikin ɗabi'o'inku shine kausa harshe. Kuma hatta 'yan yaran ku da suke biyan aƙida kusa da irin wannan ɗabi'a ta kausasa harshe, irin yadda nake maka lafazi da yarenka, kausasa harshe, a ce mutum maƙaryaci, a ce mutum jahili, a ce mashi ɗan bid'a, a ce mashi ƙaramin mutum, a ce mashi walakantacce, a ce mashi kaza, a sa sunaye iri-iri. Wanda kuma wannan kai ka sani sarai ba ainihin ɗabi'a ba ce ta magabata. Za ku kausasa harshe ga malamai masu tarbiyya al'umma. Malamai masu tarbiyya al'umma za ku kausa harshe gare su, za ku ci mutuncinsu. Amma waɗanda suke ba da shinkafa za ku lausasa harshe a gare su. Amma su ma idan suka shiga kan kujera, suka sauka kan kujera, wasu suka hau suka ɗan taɓa su, to kuma za ku kausa harshe ga waɗancan, za ku ci mutuncinsu. Amma kuma kai ma ka san mallan, ana ce mallan Mai Kwano, ka san ƙarya kake, ka san kana wa shugabanni wa'azi a bayyane, ka sani ƙarya kake, kana wa shugabanni wa'azi a bayyane. In ka tashi wa'azi ga shugabanni a bayyane, to idan mutum kwamishina ne bai kai ya iya baka kwangila ba ko supply, to za ka iya cin mutuncin shi a mimbari. Ni ko na sani ba wani zai cin mutuncin kwamishina a tsarin hadisin Annabi Muhammadu face ya ci mutuncin gwamna. Kai ka san hadisin, ba ma sai na karanta maka ba, Mai Kwano. Kuma sannan idan ka tashi ka ga abin ya dame ka, ka rasa yadda za ka yi, dole sai ka taɓo gwamna, sai ka ce za ka yi wa'azi ga 'yan siyasa. Ya ku 'yan siyasa, to shi gwamna ba ɗan siyasa ba ne? Wato sai ka canza masa suna, wato ka mashe mu wawaye. Ai Mai Kwano, dole a wa shugabanni nasiha. Ba a ce cin mutunci ba, a'a. Addinu an nasiha, qulna liman qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi. Eh, lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi, ina sauran nasiha ce ga Allah da mala'iku da littafin Allah da manzanni da a'immatul muslimina, da a'immatul muslimina wa amatihim. Dole ka wa jagorori nasiha. Kuma kai ka san wannan kalma ta nasiha ga jagorori tana da anwa'u, tana da anwa'u. Duk wani abin da min sha'anihi zai taimaki shugaba, duk wani abin zai ankarar da shugaba akan hatsarin da yake ciki, akan matsalar mulkinsa, idan ka hana a mai nasiha akan wannan, ka cutar da shi. Duk wani abin da wannan ɗabi'ar za ta taimaka ga shugaba ya fahimci wani abin zai iya gyara mulkinsa, to wannan shi ake kira nasiha, kuma dole a yi mishi shi. Wanda ya hana ya ci amana. Mai Kwano, kai baka cikin wuzara usudiqin, baka ciki, kana cikin wuzara usu'in, baka cikin wuzara usudiqin, baka cikin mutanen kirki wanda suke taimaka ma shugabanni. Kana ƙoƙarin rikito shugabanni ne. Yanzu ka zo ka ainihin haɗa malaman jihar Zamfara gaba ɗayansu, ahalus sunna su da 'yan ɗariƙunsu, rigima da gwamna da sunan su inna malaman sun yi zalunci a gwamnatin ta wuce. Ba haka ya kamata ka yi ba. Idan har kana da mutunci, ya kamata ka jawo gwamna ka gaya mashi haƙiƙan abin zai taimake shi. Ba ka cikin mutanen kirki.
Wannan fa ina yi da yarenka ne, haka kake wa mutane. Na 11, manhajinku ko manhajinka kai Mai Kwano ya sa manhajin magabata, ya sa manhajin magabata a wajen mu'amala da shugabanni, ya saba. Alal aƙalli da ainihin manhajinka irin shine manhajin magabata, da magabata ba su samu jarabawa mai yawa ba tsakaninsu da hukam, tsakaninsu da hukam, tsakaninsu da shugabanni, da ba su samu jarabawa da suka samu ba. Ah, to kai ko akwai da ta yi daɗin irin da awaku, wanda idan gwamna ya hau shi kenan kawai zan ɓace kowa in ce gwamna Allah ya taimake ka? To akwai da ta yi wannan daɗi a duniya? Tunda dole duk gwamnan da ya zo shine nawa, ni ne dogarin shi. Sai ka je wajen tsibirin sarkin Katsinan Gusau ya baka, ya ɗinka maka riga mai ya sa ya haɗa ka da sarkin dogarai, ya ɗinka maka riga mai ƙorai ƙorai, mai ja da fari da baki, kai ma ka zama dogarin kawai, dogarin gwamnoni. Duk gwamnan da ya zo, to ai ba da wata wannan daɗi, wallahi ba da wata wannan daɗi. Ha, to ka yabi gwamna, ka yabi shugaban ƙasa, wani akwai abin da ya daɗin shi? Za ka zauna lami lahiya, kuma tallafi zai dinga zuwa. Ka sani ana kallon ka, ƙyale ka ake yi, shi yasa. Da haka manhajin ku ba manhajin salaf ba ne. Magabata kam yadda suka gabatar da harkar nasiha tsakanin su shugabanni, in dai don Allah za a faɗa, shine nasiha akan nau'ukan ta guda biyu. Nau'i na farko shine a asirce a je a same shi a gaya mashi ya gyara, kuma galiban ɗin suna gyarawa. Idan bai gyara ba, to dole a hito hili a yi bara'a da shi, a gaya mashi dole ya gyara. Idan ainihin aka hito hili ba aka yi mashi bai yi ba, bai gyara ba, dole akwai ahlul halli wal naqad wal aqd, dole za a zo a zauna a cire shi, domin ba a aza shi ba kawai dan ɗaya hau babbar kujera. A'a, an ɗora shi ne don yayi aiki. Mai Kwano, shugabanni masu aiki ne. Shugaba ya zo don yayi aiki, ba ya zo don kawai hau kujera ba ce shi ne gwamna ko shi ne sarki. A'a, ga ka'ida aka zauna, shin ayyukan da ainihin aka sa sarki da yayi ko aka yi mishi mubaya'a dan yayi, in bai yi ba, haka ne za a bashi kawai ta tafiya? Duk daulolin da aka yi gaba ɗaya, ba wasu gwamnatota suka isko ba suka kawo da su? Ka ɗauka kowa jahili ne kamar ka kenan. Daular Muhammadu bin Abdul Wahab ba daula ya isko, bai isko daula ba, isko sarakuna ba, bai kau da su ba, aka kawo daular Saudiya. Usman bin Dan Fodio bai isko daula a ƙasar nan ba, da abin ya ɓaci ba a kawo da daular ba? Daular Umayya Abbasiya ba su kawo da ita ba? A'a, ya za ka zo ka mai da kowa jahili? Shugabanni aiki aka turo su su yi. Idan ko baka taimaka ba su yi aiki ba, kawai ka haɗa su ci gaba da mutane, to ka koma cikin ulama usu'i, irin malaman suka wahalar da Ahmad bin Hanbali, suka matse gwamnati, suka dinga sukan wasu. Zamfarawa, kun taɓa jin harshen Mai Kwano a lokacin da aka ƙone wani gari, ko aka kashe wasu al'umma, ko aka kame wani sarki, ko aka kame wani hakimi, ko wani mai unguwa, ko wani ainihin uban ƙasa, ko aka kore ba wani bahillace shanu ko bahaushe, ko aka kidnapping, ko aka wasu? Kun taɓa jin harshen si kamar yadda kuke jin harshen shi a wajen malaman sunna da malamai magada annabawa? Kun taɓa jin harshen shi irin haka nan? To wannan shi yake nuna cewa lalle Malam Sa'idu, sorry, ba Malam Sa'idu, Mai Kwano, lalle wannan shi yake nuna cewa Mai Kwano wani irin mutum ne wanda yake nan ya baza komashi, ya baza tarko zuwa ga malaman addini, sannan kuma ya baza tarkonsa zuwa ga gwamna sabo mai ci. Kawai gwamna shine nashi, kuma da manufa kujerar Maka, kujerar haji, kujerar umara. In ma kuɗin shi bai cika ba, ya baya aje a cika mashi. Ba mamaki ana yin haka. Yawwa, Kujerar umara, kujerar haji, tallafi. Shikenan. Su ko malamai kwandam. Kuma ga ka'ida ina ga rigingimu ana yin su dan can da ba wannan rigimar. Magana wa'azi wa shugabanni da ba wannan rigimar. Rigimar sai bayan ma sun rasu su bin baz ne sannan irin wannan rigimar ta taso ba za a wa shugabanni wa'azi ba a bayyane. Sai baya, sai daga baya ne. To saboda haka wannan da kuka sani ba komai bane illa kawai yana wa kansa ne, kansa yake wa, bai damu da ku ba. Kuma yana sai ya shagaltar da gwamna, gwamna ya ba aikin da ke gabansa, ya ba ku a ci gaba da ɗaukar ku a cikin daji. Shine wanda yake neman ku yi bore, ba malaman da suke tama gwamna aiki ba. Shine mai neman a yi boren. Akwai bore na duniya da ya wuce irin bala'i da muke shiga a cikin Zamfara? Kuma kullum muka tashi za mu ce banda bore, banda ganga, banda yajin aiki. Al'umma suna ta hankuri, ana ta kashewa. Ba za ku taɓa magana, ba za ku taɓa jin magana shi ba. Amma idan an taɓa wanda yake da 'yan sanda, yake da kuɗi, yake da kujerar haji, za ku ji shi zaƙaƙal. Ya hau mimbari babu kunya babu tsoro, ya kama sunan duk wani mai mutunci ya zubar da shi. Ba ma sai na lissafa ya kama sunan wani, ya kama sunan, duk kun san wanda ya kama sunayensu, duk kun sani. Abin da yasa ina mayar mashi da wannan lafazin irin yadda yake mu'amalanta mutane ji akwai daɗi. Kuma daga gefe ɗaya ina jan hankalin gwamna Dauda. Wallahi gwamna Dauda baka iyawa da mai kwano, baka iyawa da mai kwano. Wallahi mai kwano ina gaya maka takuti ne. In ka sa kafa ka cikin shi, in ya dace ka, wallahi sai baka san yadda zaka shiga, baka san yadda zai kada ka ba. Ku ƴan siyasa su kuke tare da gwamna, idan ku masoya gwamna ne tsakani da Allah, ku yi hattara. Wallahi ku yi hattara, ba ku iyawa da mai kwano. In kuma kun ce a'a, ga hili ga mai doki, ku rungumai, ga hili ga mai doki, ku tahi ku gani. Gobe idan kuka zube, wani ya hau, zai watsa da ku ya kuma kan wanda ya hau. Haka ake da shi tuntuni, kuma kun sani. In ba ku da hankali, ya kamata ku yi hankali. Na ga yanzu ana yawo da 'yan siyasa suna yawo da ɗan bidiyon shi wai yawa gwamna addu'a. To ai addu'a ka mai kwano ga gwamnati yanzu, kai kowa san addu'a ce ta fadanci, ta neman kusanta. Ba addu'a ba ce ta neman Allah ya taimake shi. Wallahi mun bai wannan addu'a ta kawo mai da ita ba. Kwarai ba mu amince da ita ba. Waɗanda suka wa gwamna addu'a lokacin ana rataye da ainihin barandamin farautar mulkin na shi Daudan ya tabbata, kai baka ce masu mai addu'a, baka ciki. Kana ina lokacin? A lokacin da ake ɗauke ba daɗi, ana fagen daga, kana ina? Ya aka yi kaɓata? Sai za ka mai addu'a dan kaga yanzu yana da shinkafa, yana da kujerar maka a hannun shi, zai iya saka kwamiti, zai iya saka wani wata hukuma a dinga baka alat. Sai yanzu ka san, sai yanzu ka san da shi, yanzu ya kasan da shi. Ko kuma a wancan lokaci me yasa ba ku yawo da kasa ɗin shi ba? Me yasa ba ku sa kasa ɗin shi ba? Amsa, dan bai yi ba. To Allah na tuba, da ainihin addu'a da addu'a mai kwano da waƙa Rarara, ni ababace su? Da addu'a ka da waƙa Rarara mai kwano duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Duk yabo ne kake yi, kana son ya hau. A lokacin da yake neman ya hau, lokacin da Zamfara ta yamuce, muna cikin tashin hankali, muna neman waye kawai zai hawo sabo, mu gani ko da Allah sa za a samu canji. A lokacin kana ina? Kana ina? Baka da masallaci ko ka bar limanci lokacin? Kana ina? Me yasa baka yi to kace a zaɓi gwamna, a zaɓi Dauda ba? Me yasa? Amma a lokacin aika ta hudubobi, kana ƙoƙarin kare gwamnatin da ke kai saboda batun kayan masarufi. Me yasa baka yi to kai magana ba a lokacin? Wai manhaji, wani manhaji? Manhajin ƙarya, manhaji na ƙarya, manhajin gidanwa, manhajin gidanwa, sunnar tawa ta gidanku? Wace sunna? Ba dai sunna Annabi Muhammadu ba, kai ka sani yadda mutanen Zamfara suke cikin bala'i a yanzu. Wallahi ya kamata duk wani mutumin Allah ya tsaya akan maslahar Zamfara, ba maslahar gwamna ba, ba maslahar malam wane ba, maslahar kowa ba, maslaha ta ita Zamfara kawai. Saboda Zamfara musulunci ce, Zamfara musulunci ce, Zamfara al'umma musulmi ne. Ba mu san komai ba in ba musulunci ba.
Mun takaita, mun walakanta, mun an ci mutuncinmu, mun yi bakin suna. Abin da ya kamata kenan ka sa jihar Zamfara gaba, ba magana batun gwamna ba. Gwamna shekara nawa zai iya baka da malaman? Addu'a ka ba addu'a kirki bace, ba addu'a masoya bace. Masoyan da sun mashi addu'a lokacin da suna ana iya kama su a kashe. Masoyan na gwamna na hakika sun mai addu'a lokacin da ake iya kama su a kashe, saboda wannan addu'a sun mashi. Amma ga kai addu'a ka ba ta masoyi bace, addu'a ce ta bafade. Mai kwanoni, kare na wayon mutane, kowa bai da mutunci a gare ka. Amma fa wannan duk ine maka akan usulubinka, ba usulubi na ba ne. Malamai na ba su koya ma wannan usulubin, kuma da na fara sai na ba su hankuri, kuma na ba almajiranmu na Gusau hankuri, kuma na ba almajiranka hankuri. Amma dai da almajiranka da kai su ji haka haka kake wa mutane. Duk na tattara in maka ƙaza'i, biyan bashi nake maka, ka ɗan ji yadda ake yi, ka ga shin irin wannan lafazin na ya dace da mai da'awa? Yanzu irin wannan lafazin na wa zai shiryawa? Idan da haka zan dinga wa'azi wa mutane haka, wa zan shirya? Sai dai in ƙara korewa, dan na san yanzu in ka saurare kila ba za ka iya sauraren kasa ba zuwa ƙarshe, kila ba za ka iya ba. Haushi zai kashe ka, ka ce ka bari in kashe wannan mahaukaci ne. To ai haka kai ta hauka kai, haka kai ta yi, haka ke wa mutane. Ba wanda baka ci mutuncin shi ba ƙasar nan, in banda wanda yake akan gwamnati, dan shi ko yana da abubuwa a ƙasa. Ya za ka raba mana wulatul umuri? Kai ka sani, kai ka sani. Ba tafsirin Ibnu Kasir kake ba? Tun da kake tafsirin Ibnu Kasir, tun da kake tafsirin Ibnu Kasir, ka san Ibnu Kasir a tafsirinsa wulatul umuri akwai malamai a ciki. Tunda akwai malamai a ciki akwai, to da haka dole a game su. Kuma duk malaman da kake takama da su a duniya gaba ɗaya sun yarda cewa wulatul umuri akwai malamai, akwai shugabanni, kuma haka suke, kuma aikin su bai rabuwa. Bai yiwuwa ka zo ka jefa mana gwamna da muka ci wahala, muka ci zagi a wajen kawo shi akan wannan kujera da yarda Allah. Kana can kana kwana, kana buge buge sa buge taiki. Gwamnan da muka yi ƙaurin suna, muka ɓata masa yawan rai, Allah ya taimake mu ya zo kan kujerar da nihin Allah ya sa a samu sauƙi a jihar Zamfara. Ba dan a ba mu mukami ba, ba dan a ba mu kujerar Makka ba, ba dan a ba mu kujerar Umra ba, ba dan a ba mu na ambulance ba. Idan an ba mu za mu karɓa, amma ba dan shi aka yi ba. Kuma dan haka ba za ka taɓa samu mu da canji ba. Canji muna nan akan maganar Zamfara ce gaban mu, ba Dauda ba ne gaban mu. Mu muna magana akan Zamfara ce. In ya bi yayi abin da muke so, muna tare da shi. Idan bai yi ba, bai yi abin da muke so a ga an yi ba, ba mu tare da shi. Lokacin da ainihin ake wancan gumurzu, kana ina ne? Wai kai baka siyasa saboda bakin wayo ko? To ai komai wayanka baka kai wayan agwai ba, duk da kuma din agwan ne. Ina ƙara baku hankuri ku almajiran Mai Kwano, ku yi hankuri da wannan photocopy ne na yoma Mai Kwano na abin da yake wa malamanmu na sunna. Photocopy ne na yomai. Ku ba kun san ba usulubi na ba ne yawa malami haka. Yawa, photocopy ne na yo mashi, ya ji shin akwai daɗi. Sannan kuma ku yi la'akari, domin kuma na kun fara irin ɗauka irin wannan mugun usulubi na shi, ku ga shi ma akwai daɗi irin wannan usulubin, da kuma ƙareren da yawa mutane na ƙarya da wani manhaji, wani karatu ne yake ɓoye a duniyar musulmi? Wani karatu ne yake ɓoye? Wallahi wani ɗan ɗariƙa ya hika karatun sunnan, amma shari'a ce Allah bai bashi ba. Wallahi littattafan duk da kake takama da su, wallahi ya haddace su, amma Allah bai azurta shi da shari'a ba. Domin innal huda hudallahi, shari'a shari'a ta Allah ce. Wallahu yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Almajiran Mai Kwano, ko san uslubi Mai Kwano haka yake na cin mutuncin kowa, kuma a kira sunan mutum da wani irin suna nashi na rashin mutuntawa. Yau da haka na kira shi Mai Kwanoni ne mashi irin wannan kalmomi irin yadda yake wa mutane. Sannan almajiranmu da muke da su jihar, don Allah duk ku yi haƙuri, gyara kayanka ne nawa Mai Kwano. Malamai na, ku yi haƙuri don Allah, idan ranku ya ɓaci, gyara kayanka ne nawa Mai Kwano. Yawa, ku kuma 'yan ɗariƙu da sauran 'yan bid'a, kada ku yi murna, har yanzu Mai Kwano shine nawa. Yawa, kada ku yi murna, wallahi Mai Kwano shine nawa har yanzu. Da za ku zo yanzu ku zo, shi zan runguma, zan bar ku, dan ku ba ku kan sunan Annabi Muhammadu. Amma shi ina son shi tsawon zamani, kuma har yanzu yana cikin wannan hisso a Gusau.
Har yanzu yana ciki, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, yana cikin wannan hiso a Gusau har yanzu, saboda sanin shi da dai da tamassuki da sunna. Amma wannan kurakuri da yake yi, to sun yawa, sun yawa, dole in taka mashi burki. Alal aƙalla ko da bai ɗauki magana ta, ko da bai komi ba, ya dai san cewa usulubin sa ba mai kyau ba ne. In zai canza usulubi, ya canza usulubi. Yawa, kuma kwaɗayi ba abun kirki ba ne ba. Ban hankuri na ƙarshe shine da kuma jan hankali ga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Allah taimaki gwamna Dauda Lawal. Hattara da Mai Kwano. Hattara da Mai Kwano. Hattara da Mai Kwano. Mai Kwano cinnaka ne ba ɗan goyo ba. Hattara da shi. Iyakar darajar ka da Mai Kwano shine kana akan wannan kujerar. To kuma matsalar shine inda cin ɗaya yake nema, ka ɗan dinga hinda kana bashi, da ba damuwa. Sai ka ɗan dinga hinta kana bashi, shikenan. Amma da yake yanzu yana neman ya haɗa ka da malamai, to wallahi kai hattara da shi. Ni dai ka sani, ni dai ka sani, ban taɓa waya da kai ba, ban taɓa magana da kai ba tun lokacin da muna ma kamfen, muna cewa a zaɓe ka a bar abokanmu, a zaɓe ka a bar abokina masoyina. Tun lokacin da muke yi ban yi waya da kai ba, kuma har ya zuwa lokacin da nake wagga magana a wannan rana ta 31 ga watan Oktoba 2023, ban yi magana da kai, ban taɓa waya da kai ba. Kai ka sani ni ne masoyinka, na hi zama masoyinka bisa ga Mai Kwano. Kai ka sani, kai ka sani. Kuma yanzu haka yadda nake iya ceto ka daga wani ramuka, ka san Mai Kwano ba zai iya ceto ka haka ba cikin yadda Allah. Dan bai ma da shaja'a da gwarzanta da jarumta zai iya haka nan, tunda na abinci yake nema. Kai hattara da Mai Kwano, kada ya haɗa ka da jama'a ka ta Zamfara. Ka yi hattara da 'yan siyasa, ka yi hattara da yaranka, kada su tunzura ka su kai ka su baro. Abin da ya cimma gwamnoni suka gabata ya cin maka, kuma duka abin idan ya dawo zai dawo a kanmu ne. Ka yi lura da abin da ke gabanka na tsaro. Allah ya taimaki mai gwamna Dauda. Ba ka da wani abu, kai ka sani, wanda ya zama sanadiyar hawanka wannan gwamnati. Kai ka sani, kai ka sani, in ban da matsalar tsaro. Kai ka sani ba ka da wata shahara a jihar Zamfara wacce ta wuce matsalar tsaro. Ka yi amfani da rigingimu da fitintunu da bala'in da al'umma suke ciki, suka watsar da mutanen da suke tare da su, suka kwammaci su zaɓe ka saboda tsammanin a samu canji. To dan girman Allah, mai daraja gwamna, rigima da tsakaninka da malamai a aikinka, ko jawo malaman nan su nuna maka hanyoyin da ya kamata a yi aiki a samu a ceto mutane. Mu ba tituna muke buƙata ba, kai hatta ruwan sha, wallahi tallahi da a ce baka kawo komai a Gusau ba, amma ka samu ka kawo mana ƙarshen matsalolin tsaron jihar Zamfara, wallahi ka riga ka ɗauki tuta, ka ɗauki babbar tuta. In ya so daga baya sauran abubuwa su biyo baya. Ko bari in gaya maka wani sirri da ba so in gaya maka shi ba. Wa'innan malaman da shi wannan Mai Kwanon yake suka, da ka san alherin da suka yi maka lokacin da kana kamfen, da ka yi mamaki, da sai ka zauna ka yi kuka wallahi. Na tsaya a bakin nan, ba zan yi ƙarin bayani akan wannan ba, saboda sirri ne wanda na sani. Saboda haka mai girma gwamna, hattara da mutane. Manzon Allah ya ce idan Allah yana nuhin shugaba da alheri, ya bashi masu ba shawara na ƙwarai, in ya mace su tuna mashi, idan ya tuna su taimake shi. Idan Allah na son shi da miyagun masu, yana son shi da alheri, ya ba, idan Allah na nufin shi da sharri, ya ba shi miyagun masu ba shawara, in yammanci ba su tuna mai, idan ya tuna ba su taimako nai. To kai hattara, kai hattara da mutane guda biyu: kai hattara da Mai Kwano, kai hattara da 'yan siyasa suke goye da kai. Wallahi ba wanda zai iya ceton ka a wurin Allah muddin ana nan ana yayan mutane, ana kashe mutane a jihar Zamfara. Ba mai iya ceton ka a wurin Allah.
Kuma wallahi ba mu iya ceton ka a hannunmu, dan wallahi ba za mu baka ba. Wallahi za mu hito mu wa mutane bayani ba ka da manufa akan ganin an samu sauƙi a jihar Zamfara. Ka sani, ka sani, wallahi ba za a yi mu tahi da kai, ba za mu tahi da kai ba mu Zamfarawa. Muddin muka lura wani hankalinka na wani wuri ba a wajen matsalar tsaronmu ba. Ka sani, wallahi mun gaya maka gaskiya. Kai ko Mai Kwano, aje a sha kaji lahiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To ‘yan uwa, yadda ta kasance kenan a yayin da malaman Wahabiya Salafiya Izala suka fito suka nuna korar Sa'idu Mai Kwano daga cikin tafiya Ahlus Sunna sakamakon baje malaman Wahabiya Salafiya Izala da yake yi, wanda wannan bata yi musu daɗi ba, inda an ji wannan malami ya fito ya nuna cewa lallai Sa'idu Mai Kwano ba Ahlus Sunna bane ba, saboda yana caccakar malaman Wahabiya Izala. Abin magana a nan, wai shin ina malaman ɗariƙa ne? Su malaman ɗariƙa da Sa'idu Mai Kwano a baya dinga kafirta su, dinga cire su daga musulunci, su a wani babi suke? Su ba Ahlus Sunna bane kenan, ko kuma su ba malamai bane ba? Wanda wannan shehin malami tun da Sa'idu Mai Kwano ya fito ya dinga kafirta malaman ɗariƙa, ba a taɓa jin wannan malami ya fito ya kore Sa'idu Mai Kwano daga Ahlus Sunna, ko kuma ya faɗi cewa Sa'idu Mai Kwano abin da yake ba daidai bane ba. Amma sai yanzu da Sa'idu Mai Kwano ya juya kan malaman Wahabiyya tukun za a fito a cire shi daga Ahlus Sunna. To wannan dai, to ba mu san dai abin da wannan kora take nufi ba ta wannan malamin, domin Sa'idu Mai Kwano a malaman ɗariƙa, hatta wa'anda suka rasu irin Sheikh Isiyaka Rabi'u bai bari ba, dan ya fito ya tabbatar da cewa wai Sheikh Isiyaka Rabi'u ya mutu ne na mushriki kafiri da sauran maganganu da Sa'idu Mai Kwano ya yi. Amma wannan malami ba a taɓa ji ya fito ya nuna cewa abin da Sa'idu Mai Kwano ya yi ba daidai ba ne ba, sai yanzu da Sa'idu Mai Kwano yake taɓa malaman Wahabiyya Izala. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.